Bambanta. Idan na faɗa mata abu ba za ta tashi ba ta anshi abin ba har sai raina ya ɓaci, sannan za mu daidaita da ita. Wallahi malam, kowane abu ta yi na rashin daidai, idan na yi mata magana to sai ta kawo min wani dalili da ya sa ta yi, kuma dalilin ba wani abun wato dubawa ba ne. So da yawa tana da wato matuƙar zuciya har sai da muka taɓa rabuwa ma da ita, amma har yanzu sai a hankali. Ko ake cewa a ba shawara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai ka sami rabin warwarewar matsala, tunda har ka fahimci tana da zuciya, haka Allah ya halicce ta kenan. Ku ba mu wa Allah gyara. Shi duk abin da ake so kenan mu lura da Annabi alaihi salam yanda yi ya nuna mana cewa ba a canja zubin da Allah ya wa bawa. Haka ya tsara ta ito, kai da kake mijinta sai ka haƙuri da ita a haka. Idan ta yi ka san jibilla ce, sai ka yi haƙuri, kamar ta ka kifa ƙwarya ne a zuba gero ba zai shiga ba, to duk abin da sai ka yi mata uzuri. Annabi alaihi salam matansa ya maga yadda ya mu'amala da su. Akwai mai saurin fushi, haka ya zauna da ita, ya bi ta a hankali, aka yi mu'amala da ita, wannan fushin bai cutatar da ita ba. Akwai mai ƙarancin shekaru, irin abin da mai ƙarancin shekaru zai shi za ta yi, kuma ya lallaba ya tafi da ita akan haka, aka rufa ta, aka tafi da ita a haka. Akwai mai kishi, do sai da ya tafi da su akan haka alayhi salam, da ya koya mana haka ake yi da su. In tana da fushi, in ta fusata, ka san ba ganganci ba ne, kumallo ne, in ya motsa sai an yi, sai ka kau da kanka, sai ka raba ita, sai ka haɗiye. In ma magana ta gaya maka sai ka haɗiye. Wannan abin da za ta faɗa marar daɗi ka haɗiye, sai Allah ya rubuta maka lada 300,000, sai ya kankare maka zunubi 300,000, sai ya ɗaga maka ƙadari 300,000, kuma duk gashin jikinka sai ya rubuta maka ibada shekara guda. Ai ba ka da faɗuwa a ciki. Sai ka tafi da haka, kuma ka dinga roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya sassauta ta, kuma zai dinga ɗaga ƙadarinka a gurinsa. Ba za ka san irin yadda ka zama a gurinsa a lokacin da take da irin wannan halayen, domin mata rafi khalqir rahmani min tafawutin. In ya ɗora maka wannan ko sai maka wani abu. Allah ji kan Malam Kamalu, Allah masa rahama, ya taɓa ba mu labari wani mutum ya je baƙunta, ya sauka gidan wani. Da ya je gidan, matar ko maraba babu. Mai gidan da ya tashi zuwa sai ta ga a kan da zaki izo ya ɗora masa taikin albasa, ya zo da zakin ya sauke zakin ya koma dawa a guje. Amma mace gina ba ce masa sanda zuwa ba, ta ce ashe ba ko kai ba, a'a ka mana kaza ta idan awon za ta da zaki take masa ga bakon, ba ta taɓa ganin bakon ta ji kunya ba. Haka ya ci gaba da mu'amala da ita. Bayan bakon ya tafi, 'yan shekaru ya dawo, yana zuwa ya shiga gida sai ya tarar da matan nan ba ita ba ce ta yi masa mara ba. Duk abin da ya faɗa mai gina na jikinta na rawa sai ta zo ta yi, amma sai ga kuma a ka ake ɗauko buhun albasa ya kawo. Ya wancan karan na ga da zaki, ya ce Allah ya yi aikinsa babu wanda yake gocewa. Lokacin da ya ɗora min mace mai bala'i sai ya hore min abin da yake mai haɗari, sai yadda na yi da shi. Lokacin da waccan ta mutu ya bani mutum mace mai kirki, sai janye wancan, ba zai haɗa min biyu ba. Haka ake. Abu Muhammad wanda ya risala, Abu Maharza ba shi je roƙe shi rubuta ba, ai ya je matarsa tana tsinin baki tana ta abubuwa. Sharga ta malam kamar ya kai, sai ce akwai zunuban da sallata da sadaka duk ba za su da azumi su wanke su, ma rashin arzikin mace zai sa ya warke shi. Abin da ya sa ne haƙuri da ita kenan. Haƙuri ake. Sai na Umar radiyallahu anhu ya magana matar ta faɗa, ya ce ke mara arziki ni zan faɗa ke faɗa, ta ce ka faɗa na faɗa, wanda ya fi kama haka ake masa. Ta ce wa? Ta ce manzon Allah sama. Sai shiru.
Sai ya zara jiki ya shiga ya samu yar sana na Hafsa da radiyallahu, ya ce mata wai Annabi alaihi yana faɗa kuna faɗa? Ce ƙwarai. Ce daga yau na hana ki neman wani abu a gurinsa, ko me kike so ni ki gaya mun, kake je ki tsini baki ki halaka. Sai haƙura. Ai sai an yi haƙuri da su, an yi haƙuri da su, kuma kai ta nusar da ita. Kuma tarbiyya wahala ce da ita. Wani abin da za a ɗora ta a kai ana tafiya sai ka shekara 15 kanai ka ɗauka ba za ta gyaru ba, kuma za ta canja. In ka gaya mata ta yi da sai ta ya ɓaci, sai ba ta son ka tayar mata da wannan. Amma ci da zuci ne yake sa maki wannan. Amma in ka bi ta a hankali ka gane tana da wannan, kai haƙuri. Sannan musu da gaddama shi ma haka, sai ka ba a hankali za ka iya sauke ta daga wannan da hikima da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.